Abin da zai taimaki jama'arsa, ba wanda zai taimaki sauran jama'a ba. Haka yake a matsayin shugaban ƙasa, haka yake a matsayin gwamna. To wannan ba hango ba, amma yana cikin matsalolin da suka damu ƙasar nan. Kuma sai ya zo da wani tsari na matsala, shine wato jam'iyyu da ake da su ba a gina su akan manufa ba, sai aka gina akan son zuciya. Kuma daga nan zaɓe shi kansa da ake yi don jama'a su zaɓi wanda suke so, wanda suka yaba da adalcinsa, to kuma shi ma zaɓen sai aka lalata shi, sai zama son zuciya ya shigo shi. Ba ma shi ba, shari'a wacce in an yi zaɓe bai maka daidai ba za ka je gurinta ta nemo maka haƙƙinka, ita ma sai aka gurɓata ta, sai zama son zuciya ya shiga ciki, har an samu wani tsari inda in mutane sun shiga zaɓe wani aka ce ya ci, to maimakon shari'a ta duba ta ga an yi maguɗi, in an yi maguɗi ta rushe ta baiwa jama'a dama su sake zaɓe, sai aka shigo da wani sabon salo wanda aka ce ya ci sai a karɓi nasa a baiwa wani. Shi ko manufar zaɓe ba ta wani mutum ya ɗauki mulki daga hannun wani ya baiwa wani ba ne. Manufar zaɓe shine 'yan ƙasa su zaɓi wanda suke so. To in ya zama duk bayan sun yi zaɓen nan sun gama, to kuma an ɗauki wannan iko an danƙa wa hannun mutum ɗaya ko 'yan kaɗan su yanke hukunci ko wannan zaɓe su bar shi ko kuma su ɗauka su baiwa wani. To an saɓa wa manufar abin da ya sa aka kawo zaɓe. To wannan yana cikin matsaloli da Najeriya ta samu kanta a kan wannan tsarin mulki na shugaba.